Shi ya yi ubangida kuma ya yi baiwa. Magana ce yake a cikin nutsuwa, wani sako nake son isarwa. Yanayi na ci gaba da canzawa, kwanaki suna daɗa shuɗewa, lokuta suna daɗa wucewa, yayin da idanuwanmu suke ci gaba da rufewa, ninanci sankanmu yana da ruwa, kowa kansa yake nunawa, al'amarin da akwai rikitarwa. Ninanci ci gaban ayyuka yake hanawa, domin ko ikilasi yake tabawa. Ni, ni, ni tana cutarwa. Mun yi rauni wajen sadaukarwa. Al'ummar na buƙatar taimakawa, suna cikin wani hali na kwantatawa. A gare mu suna buƙatar taimakawa. Matuƙar dai saƙon mun yi amsawa na harka Islam da sallamawa, sadaukarwa da ma'anar sadaukarwa. Mu zama kamar kendir wanda ke ƙona kansa yana haskawa. Yayin da kendir yake ƙonewa, a lokaci guda kuma yana haskawa, hasken yana amfanarwa. Ka zamo kamar kendir, ɗan uwa, ka sadaukar ko da kana cutuwa. Ina nufin komai wahala da kuntatawa, ka zamo kamar kendir, ɗan uwa, yayin duhu kana haskawa. Ka zamo kamar kendir, ɗan uwa, sa'ayinka ya zama yana amfanarwa. Haka Sayyida Zahra ta kasancewa. Aljaru summa dar tana tunawa a fara maƙota sannan gida, haka take cewa, haka ta aikata kuma ta umarci Hassan da Husaini su yi aikatawa. Haka Abul Fadal ya yi kasancewa, ya zama wata tamkar kendir, kansa ya ƙonawa, ya hana kansa ruwa. Yayin da ya ɗebo ruwa sai ya tuna Husain tudun dafawa, Imam Husain uswa, sai ya zama kamar kendir, kansa yana mantawa, ya hana kansa ruwa. Gare shi mu yi koyin sadaukarwa. Akan wannan sai Zakzaky ya kasancewa, ya kasance yana da'awa ba domin kansa ba, sai domin al'umma su yi dacewa. Ya zama tamkar kendir, ya ƙona kansa domin miyantuwa. ‘Ya'yansa shida aka yi kashewa, gwaggonsa aka yi ƙonawa, aka yi masa ruwan wuta, shi da mai ɗakin uwa, wato Zinatu da uwa. Ya kai ɗan uwa, ka zamo kamar kendir mai ƙonewa kuma kana haskawa. Ni, ni, ni a zuciyarmu mai cirewa. Allah, dan wanda ya sauka a yau, ka sa mu zama tabbatuwa akan wannan turba ni dacewa. Sallu ala Muhammadin wa ali Muhammad.